Cewa ina rayuwa ne tsakanin rayuwa da mutuwa. Shi yasa in ka kula, na daɗe da kasawa kuma na daɗe da sayarwa. Wannan hannun nawa kafin jijiyar ta tsinke, sanin kanka ne na aika mutane sama da 2,000 lahira. Kuma har yanzu ina ɗaukar ran bil'adama, ban fasa ba. Don Ali nake, zakin fama.
Haka ne, ka hallaka mutane da dama, amma ni ma baka san iya mutanen da na hallaka ba. Kuma ina son kasancewa idan ka ga ungulu tana yawo, to hakika ka ga wani mushen nama ne a ƙasa.
Hakika kana da zurfin tunani kuma kana da kaifin basira. Amma ina so ka lura da wani abu guda ɗaya. Idan dokinka na sukuwa ya karye, bayi da sauran amfani a gare ka. Abin da ya fi ka aika shi barzahu.
Me yi baya faɗa sai dai a ga ya aikata. Daɗi na da kai fariya don ni dina a tamfa nake.
Over, over. The game is over, sir.
Hakika me yi baya faɗa, to zan aikata. Wani idan ya faɗa sai ya aikata.
Aiki na kama da agogo, yaro kar ka kai ni bango, ka ki gidanku zai zama kango.
Yawan maganganu rashin ganawa.
Don! Kar mu yaka da kai. Don! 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 Don!
Inspector, ga wanda ke nema nan.
You are under arrest.
Yana da kyau bawa ya fita daga cikin abin da babu ruwan shi. Wannan hadisi ne.
Salamu alaikum, sarkin kasuwa. Ya kai, lafiya kalau.
Ya labari?
Ya kasuwa.
Alhamdulillah.
Kaya fa?
Tare na kake so?
A babban kaya dai.
Kai ma dan hannu ne? Ko ke kana nufin kai ma kasa?
Sosai kuwa.
San irin wannan. Ba irin wacce ka sani nan ba ne.
Me zafi ne?
Me zafin ci. A dai ganta.
So ba damuwa. Ni police ne, you are under arrest.
Abin naka yar bayan gida ce.
You are under arrest. Na kace.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Don Ali, the king of the underworld, Dattijo. Wannan shine takaitaccen labarina. A yanzu haka da sani na aka kawo ni wannan gida. Ni na shirya yadda hukuma za su kama ni, su kawo ni nan, ina sane domin na gudanar da al'amurana. Don Ali, the king of the underworld. Shigowa na wannan gida kawo yanzu, Don Ali ya fitar da mutane sama da guda 600. Suna can duniya suna gararansu. Dattijo, Don Ali ɗan kasuwa ne. Ina tafiya Singapore, China, Dubai, London, America domin na gudanar da business ɗina don na samu riba. Ballantana wannan 'yar ƙanƙanuwar tafiya da na yi zuwa gidan yari domin na tafiyar da business ɗina. Ina so ka sani dattijo, a yanzu haka ina da yara sama da 20,000 a watse a ko'ina a cikin duniya, suna tafiyar min da harkokina, kuma riba yana shiga cikin account ɗina. Duba mana, ka duba irin rayuwar da nake yi. Me na nema na rasa? Ga kayan kallo ina kallo, ga kwamfuta, ga wayoyi, duk abin da yake faruwa a duniya ina tafiyar da su yadda ya kamata. Ina cin mai kyau, in sha mai kyau, in saka mai kyau, kuma in kashe mai kyau. Ina so ka sani dattijo, hatta 'yan mata idan ina buƙata ana kawo mun su gidan nan, in gudanar da abin da zan gudanar, in kuma sallame su su koma inda suka fito. Ina so ka sani cewa rayuwar da nake a wannan gida ya fi mun, domin idan ina wancan duniya ta waje, hukuma farauta na suke, abokan sana'a na farauta na suke. Amma a wannan gida dattijo, hukuma su suke lura da ni, hukuma su suke mun bauta, kuma ina tafiyar da sana'ana. Wannan shine takaitaccen fasarar sunan Don Ali.
The king of the underworld. A yanzu haka da sani na aka kawo ni wannan gida. Ni na shirya yadda hukuma za su kama ni, su kawo ni nan. Ina sane domin na gudanar da al'amurana. Don Ali, the king of the underworld.
Mai ciniki, barka da zuwa. Wanne za a baka? Wannan in ne koko wannan za?
To maza ka je gida ka duba bango, na san dole da agogo, cikin shi kwai tsinke dogo, malam ni ne da
Don Ali, the king of the underworld.
Kama da agogo, yaro kar ka kai ni bango, in ka ki gidanku zai zama kango.
Interest kuma?
Eh, ƙwarai da gaske, saboda on the spot abokin ƙaninka ya kashe mana ma'aikacinmu.
Audu ne kashe mutumin nan, ba ƙanina ba. Me yasa za a saka ƙanina ciki?
Ali, hukuma tana amfani da abin da yake zahiri ba baɗili ba. Kuma ƙaninka ya ba mu shaidar cewa abokinsa ne, kuma ƙaninka shi yake tuƙa mota.
Haka ne, shi ya tuƙa mota. Amma kuma tuƙa mota ai ba yana nufin shi ya kashe mutumin nan ba. Yanzu me mafita?
Mafita ɗaya ce, ita ce shaida. Baka da ita, mu ma ba mu da ita.
Shikenan, na baku lafiya.
A wato na daɗe ban ga kes da yake ɗaure min kai irin wannan ba. Wani lokacin zuciyata tana gaya min yaron nan yana da gaskiya.
Eh to haka ne, ni ma abin wannan kesin ya ɗaure min kai. Amma to ba damuwa.
Dattijo, fiyaka. Zan je in huta. Za ka canje ni. Kana jina? A wannan gida ba a ɓacin rai, ko kayi ma na banza ne. Kar ka ba mu kunya.
In Allah ya ba za baka kunya ba.
Kana ji ko? Ka zama mai jajircewa, ka zama mai taurin zuciya, banda tsoro a rayuwa. Banda tsoro.
Gashi nan na kawo shi, Don Ali.
Ahmad, information has it that you are an innocent person. Laifin da ake tuhumanka da shi, ka aikata laifin ba ko ƙanƙani. Mutumin kirki ne kai.
Amma ya aka yi kasan hakan?
Saboda mutumin da ya shirya min gadon zare aka kawo ni nan gidan, shi ya yi sanadiyar zuwanka wannan gida.
Iqbal?
Wane ne Iqbal? Ba Iqbal nake nufi ba. Iqbal ai karan farauta ne. Babban mafaraucin nake nufi. Sani Lala, da shi muke gogawa. Kuma sun kawo ka nan ne domin ka fara fahimtar safarar miyagun ƙwayoyi da suke yi. Kuma suna gudun kar ka tona musu asiri.
But how comes you are in here, but you are getting all this information? How comes?
Wannan ba shine concern ɗinka ba a yanzu. Babban concern ɗinka shine ya za a yi ka fita daga wannan gidan waƙafi da ka shigo. Don haka zan ɗan baka satan ansa. Idan yayanka Ali ya zo visiting wajenka, za ka gaya masa wasu maganganu da zan gaya maka. Kuma za ka gaya masa Don Ali takwaran shi yana buƙatar ganin shi domin tattaunawar yadda za a yi ka fita daga wannan gida.
Mamaki ne yadda aka yi na san yayanka? Saurayi, duk abin da yake faruwa a duniyar waje ina sane da shi, kamar a tafin hannuna ake aikatawa. Kar ka ganna cikin wannan gida ka zata ban san abin da yake faruwa a waje ba. Kuma ina taimakon wanda na ga dama na taimaka. Kai ne mutum na farko da zan taimake shi ba tare da na nemi wani abu daga gurin shi ba. Kuma ni mutum ne wanda nake taimakon mutanen kirki, in cutar da mutanen banza. Kuma Don Ali baya cutar da wanda bai cutar da shi ba. Ina so ka sa a zuciyarka nan da kwanaki kaɗan zamanka zai ƙare a wannan gida. Don Ali ya yi maka alƙawarin haka.
Gode sosai. Na gode sosai. Kuma na amince.
Ka tashi ka tafi, na yi maka lamuni. Allah ya albarka.
Thank you.
Never leave someone to let you down. Even if they try, never touch the ground. Stand up and try again. You will reach your destiny no matter what. Just like me and my friends, when they saw me before, they used to laugh.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
I'm reading them like I'm gone mad.
Allah ya ji kan mahaifa.
Godiya ga Allah sarki na, he makes me somebody. Kuma koda ban san komai ba, none can change it for me. Godiya ga Allah sarki na.
Amin, alaikum assalam.
Kwanta da hankalinka, da alheri mutum ba da sharri ba.
To, so to barka da zuwa.
Na zo same ka ne akan maganar yaron nan ɗan iska Iqbal da kuma yarka.
Iqbal, ina son ka, amma kuma ina tsoron zuciyanka, saboda kar wata rana ko ƙuda ne ya zo ya taɓa jikina ka kashe shi.
Ba zan ɓoye miki ba, na san kina so na, amma ba zan iya jurewa ko in ga wani ƙuda ya zo kusa da ke ba ban hallaka shi ba. Ba zai yiwu ba. Ashe ma ban da kishi kenan.
Ba za dai ka sauya ba. Ina so ka canza domin ka zama cikakken mutum.
To, maganar canjawa abu ne mai wahala, saboda kin gani tun tasowa na ban san komai ba, ban iya komai ba banda irin wannan abubuwan, amma ke ce na ɗauki linzami na ba ja ni ki kai ni duk inda za mu je, ki canja ni.
Shikenan, na maka alƙawari in Allah ya da zan yi iya ƙoƙari na in ga na gyara ka.
Ba ki san wani abu ba. Akwai wata rana, akwai wani lokaci da hasashe na za su kasance gaske.
Da gaske?
Allah, saboda yau ina cikin shauƙi da farin ciki kamar zuciyata ta fito ta faɗi a ƙasa.
Allah ya nuna mana.
Rabona da dariya kusan shekara 2, amma yanzu ki duba lokaci kankani kin sani dariya.
To na gode.
Ni ma na gode.
Yawwa. Zo mu je kici.
Kina ina ne? Ina so in ganki a daren nan yanzu yanzun nan. To bari na ƙara so.
Na ƙasa.
Iqbal.
Wai kana ina ne?
Ka zo, muna tare da Halima a Zinariya.
Zan aure ka mana. In har za ka canza halayenka, ka bi duk waɗanda ka zalunta, ɗaya bayan ɗaya ka ba su haƙuri, su yafe maka.
Wannan abu ne mai sauƙi Halima. Me zai hana in ba su haƙuri? Me zai hana in bi gida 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 duk wanda na zalunta in ba su haƙuri? Amma waɗanda na kashe ya zan yi da su? Kuma maganan ma wannan bari ki gani. Kin gani? Kai kawo. Kin gani? Amma matsala ta guda ɗaya, waɗanda na kashe ya zan yi da su?
Su ma can za ka bi su ka ba su haƙuri.
Lahira kenan, kina nufin in mutu?
Wasa nake ma. In ka mutu da wa zan yi soyayya?
A ci yar gari. Hakkin sa na ji daɗi.
Amma kuma ai akwai waɗanda suka rage a cikinsu. Kamar irin su mahaifina da kuma ƙanin Ali da ka sa aka kai shi prison ba tare da ya aikin komai ba. Sai ka bi su ka ba su haƙuri.
Mahaifinki ai mahaifina ne kuma sirikina ne. Zan iya zuwa in sa gwiwoyina a ƙasa in ba su haƙuri, ba komai ba ne. Ƙanin Ali kuma da na sanadin zuwan shi can daman bai aikata aikin komai ba, don haka na sanya za a iya fito. Bari ma in gaya miki wani abu, kin ga duk wata bindiga da kika gani a hannun farar hula, in dai ba ɗan sanda ba ne a garin nan, to da sani na ta shigo tan sai na sa hannu. Kin ga duk wata hodar iblis, ma'ana koken, da sani na suke shigowa garin nan, ni nake safarar su. Kin ga wa'insu miyagun ƙwayoyika duk ni nake, amma saboda ke na haƙura. Na dina.
Allah Iqbal. Ke faɗa.
Ya kwa ciwo ma mutuwarsa. Ba ruwanka, ba ruwanka na ce, ni kaɗai na ishe shi. Ban bindigan nan.
Ba za a bayar ba, ba ka ce kaɗai za ka iya ba?
Ban ya ce, ban.
Ba za a bayar ba.
Duna. Bani waya. Duna. Ka murza min ciyawa mai daraja, ina so na yi amfani da ita. Kannywood ba irin su Ali Nuhu ba, domin wasan da kai yayi kyau.
Ɗan sanda, ai wanda ya isa shi yake sai da ruwa a bakin kogi.
Wannan haka yake.
Zai yi wasa da Sani Lala? Ina na ƙasa. Ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayi ba, lafiya? Me ya faru? An kama kayanmu ne?
Iqbal ne aka shi.
Iqbal! Iqbal!
Atamfa, ashe kana raye?
Ƙwarai ina raye. Mun shirya hakan ne ni da Don a ce na mutu domin in san ina ka inda yau kwanan ka ya ƙare. Yau kwanan ka ya ƙare.